Mai sauraro, barka da warhaka, ga kanun labaran. A Najeriya, wasu ƙananan hukumomin jihar Katsina sun yi sulhu da 'yan bindiga don kawo ƙarshen kashe mutanensu. Gwamnatin sojin Nijar ta kori 'yan China da ke tafiyar da kamfanonin mai a ƙasar kan dambarwar bashin da ke tsakanin ɓangarorin biyu. Wasu alƙalma sun nuna yiwuwar samun ƙaruwar kusan mutum miliyan 7 da rikici zai raba da muhallansu a baɗi. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Al'ummomin ƙananan hukumomin Batsari da Jibiya a jihar Katsina da ke Najeriya sun sanar da yin sulhu da 'yan bindiga domin kawo ƙarshen kashe-kashen da ake samu a yankunansu. Aminu Sani Sado na ɗauke da rahoto a kai.
Gaskiya ana cikin walwala da annashuwa saboda abubuwa sun fara dawowa na ƙaramar hukumar Batsari.
Su 'yan bindigan su suka nuna sha'awar gaskiya a wannan sasancin, shi yasa abin yayi armashi. Kuma kamar kasuwar ƙaramar hukumar Batsari suna buƙatar a buɗe ta kuma a ba su dama su ringa zuwa.
Wani mazaunin garin Batsari kenan ke bayyana farin cikin su dangane da wannan sasancin da aka yi. Shi ma Barista Ibrahim Sabiu Jibiya ɗaya ne daga cikin jagororin al'umma, ya ce kafin su amince da wannan sulhun sai da suka gindaya wa 'yan bindigan wasu sharuɗa.
Su fara sakin duk mutanenmu da ke hannunsu, a kiyaye shiga garuruwa da makami. Daga yanzu kada a ce in an ga bahillaci a ce ai ga ɗan ta'adda. Kowa ka tara a ƙaramar hukumar Jibiya zai gaya maka lallai lallai akwai alkhairi cikin wannan sasanci.
Alhaji Abubakar Ibrahim Abubakar masani ne akan al'amuran tsaro a jihar Katsina.
Duk sanda za a yi irin wannan a nemi masana, domin akwai dokoki wajen 12 da ake sawa in za a yi irin wannan. Gwamnati ta zo ta shiga ta yi abin da ya kamata idan ma har irin wannan din za ta faru, ba a kyala mutane su yi bayan da suke so.
To koya gwamnatin jihar ta kalli wannan sulhu? Alhaji Abubakar Badaru Jikamshi babban mataimaki ne na musamman ga gwamnan jihar akan kafafen yada labarai.
Gwamnatin jihar Katsina nan akan matsayarta, ba ta kira dan ta'adda, ba ta neman dan ta'adda ya zo a yi sasanci da shi. Dan ta'adda ya kawo kanshi za a yi. Amma mai girma gwamna ya yaba idan dai an samu nasara, ya ce babu laifi domin ana buƙatar zaman lafiyan kuma ana buƙatar al'umma su zauna lafiya a waɗannan yankuna.
Aminu Sani Sado, Katsina, RFI Hausa.
Ta gwamnatin jihar Kebbi ta buƙaci shalkwatar tsaron Najeriya ta kafa sansanin soji na musamman a jihar don kange barazanar mayaƙan Lakurawa, waɗanda ko a makon da ya gabata suka kashe mutane 13 a harin da suka yi ƙaramar hukumar Arewa. Gwamnan jihar ta Kebbi Nasir Idris da ke wannan roƙo yayin ziyarar jaje da ya kai ga al'ummar da hare-haren na Lakurawa ya shafa, ya ce samar da sansanin soji zai taimaka wajen baiwa jama'ar jihar tsaro. Wata kotun ɗaukaka ƙara a Abuja da ke Najeriya ta yanke hukunci dangane da rikicin masarautar Kano sakamakon ƙarar da Sarki Aminu Ado Bayero ya gabatar. Abubakar Isa Ɗandago na ɗauke da ƙarin bayani.
To da hantsin Juma'ar nan ne dai kotun kolin ta zauna ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Justice Okon Abang, wanda ya tabbatar da hukuncin kotun tarayya ƙarƙashin Justice Liman na cewar dai a daina gabatar da Sarki Muhammadu Sanusi a matsayin sarkin Kano gabanin hukuncin da ke tafe na kotun koli. To sai dai har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto na nemi ji daga bakin lauyan ɓangaren masu ƙara na rasa. To a maimakon sa ga Aminu Babba Ɗan Agundi, wanda shine ya ruga kotun domin shigar da wannan ƙara.
Tunda mun yi appeal a Supreme Court, ba za a ba su dama su je su mori abin da ba haƙƙinsu ba ne har sai abin da Supreme Court ta yi.
To sai dai kuma ɓangaren waɗanda ake ƙarar sun ce ko a jikinsu. Barista Ibrahim Wangida guda ne daga lauyan gwamnatin jihar Kano.
Babu inda kotu ta ce a maida Aminu Ado Bayero a matsayin shi na sarkin Kano. Illa abin da kotu ta ce a tsaya inda ake, wato a maintaining status quo.
Lura da yadda dukkanin ɓangarorin biyu ke ci gaba da bijiro da sabbin batutuwa. Abubakar Isa Ɗandago daga Kano, RFI.
Da gwamnatin sojin Nijar ta kori jigajigan kamfanin CNPC da na matatar man Soraz da kuma kamfanin WAPCO da ke kula da bututun mai, waɗanda ɗaukacinsu 'yan ƙasar China ne. Rahotanni sun dangata rikicin ƙasashen biyu da batun bashin da ke tsakanin China da Nijar. Hauwa Haliru Gwangwazo na ɗauke da ƙarin bayani.
Manya-manyan daraktocin 'yan ƙasar ta Sin da hukumomin mulkin sojin suka kora sun haɗa da daraktan kamfanin CNPC mai haƙar mai a yankin Agadem da daraktan matatar mai ta Damagaram Sonraz da kuma daraktan kamfanin WAPCO mai kula da bututun man da Nijar ɗin ke fitar da ɗanyen mai a ƙasashen waje. Matakin da Falmata Muktar ta ƙungiyar M62 ta yi na'am da shi.
Shekara 10 nawa Cana ta ci karanta babu baka ba su gane cewa da wallahi akwai ranar ƙidillanci ba, kuma mun amince.
Sai dai ya zuwa yanzu gwamnatin bata fito fili ta yi bayani akan dalilin ɗaukar wannan mataki ba, amma wasu rahotanni da ake yadawa na cewa a bara ƙasar ta Sin taron tama Nijar miliyan 400 na dalar Amurka bisa sharaɗin ta biya cikin shekara guda, alkawarin da ƙasar ta Nijar bata cika ba, kuma gwamnatin ta nemi wani sabon bashin inda ƙasar Sin ɗin ta ki bayarwa. Daga nan ne hukumomin Nijar suka so fito masu ɗin da barazana iri-iri. Kanga Kalimbo wani ɗan Nijar ne da ke zaune a ƙasar Faransa.
Su wannan man fetur shi ya riye musu ido, ita ma China man san shi take kamar ta mutu. Intérêt biyu ne suka gamu kenan, ba an samu zituwa ba.
Ƙungiyar Rotab na daga cikin ƙungiyoyin da ke fafutuka domin ganin 'yan Nijar sun amfana da arzikin ma'adanan da Allah ya hore ma ƙasar. Ga abin da ɗaya daga cikin shugabanninta Assimi Ciroma ke cewa.
Janar Abdurrahman Tchiani ya tamna tsakuwa ne don aya ta ji tsoro. To amma muna jan hankali da a yi kuma hattara.
Hakan dai na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasar ta Sin ita kaɗai ce ta rage ma hukumomin mulkin sojin, ganin yadda tuni ta ɓata da ƙasashen yammacin duniya irin su Faransa, Amurka da Jamus. Hauwa Gwangwazo a RFI Hausa.
Ta hukumomin ƙasar Kamar sun bayyana damuwa dangane da kisan gillar da aka yi wa wasu malaman jami'a guda biyu da ke aikin gudanar da bincike. Don rai aka kama wasu da ke cikin waɗanda ake zargi da aikata wannan laifi. Lirwanu Usman Shehu na ɗauke da rahoto a kai.
Kisan gillar da aka yi wa malaman jami'a da ke gudanar da aikin bincike a lardin Arewa Mai Nisa na ci gaba da jan hankali a ƙasar bayan da al'ummar garin suka zaci 'yan Boko Haram ne. Datta Mu'azzam, malami a jami'ar Garwa, na tambaye shi ko me ya faru har aka kai ga yi musu wannan aika-aika.
Su uku suka zo, su biyu 'yan aiki, ɗan aiki ne da mataimakinsa, kuma da suka soma haƙe-haƙe a ƙarƙashin dutse su ɗibi su taɓon wannan ne za a yi nazari a kai. Daga zuwa ba ce musu komai ba, ana Boko Haram ne, taron dangi, wannan ya ɗauko ya san wannan ya zuba musu, wannan ya kunna wuta, wannan ba haka ne kawai. Bai yana ce maka ni ba haka ba ne, kama ƙona sun ma suna zaune a wurin jina-jina ma wani ya zo yana musu interview da telefon.
Kaman kai ma ka taɓa wasu ayyuka na
Ni aiki na ne, ni ma haka nake shiga dajin. Ina shiga inda ba wanda ya san ni, ina shiga inda aka san ni.
Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa a jiya ta bayyana aniyarta na shiga yajin aiki kamin ta shiga wata ganawa da jami'an gwamnati. Jean-Marc Ekuambarga shine muƙaddashin gwamnan Marwa. Na tambaye shi ko akwai wata matsaya da suka cimma.
Ont été lynchés par la foule.
Kisan akwai tada hankali, mun nemi da su janye yajin aikin da suka shirya. Ina mai tabbatar maka za mu yi duk mai yiwuwa don ganin irin haka bai sake faruwa ba.
Nous allons prendre toutes les dispositions qui s'imposent.
Sai dai masana na nuna damuwa da karuwar taɓarɓarewar tsaro a ƙasar. Rilwanu Shehu Usman, RFI Hausa, daga Garwa a Jamhuriyar Kamaru.
To a wani yunkuri na kawar da masarautun bogi a Jamhuriyar Benin, majalisar dokokin wannan ƙasa ta amince da sabon doka da ta ƙayyade yawan masarautun ƙasar zuwa 16. Dangane da wannan mun zanta da ɗan majalisar wakilan ƙasar Alhaji Garba Rabi'u, wanda ke cewa tsawon lokaci suka kwashe suna nazarin yadda za a shawo kan matsalar ta masarautun bogi.
Aka wayi gari kawai aka ce wai ana so a yi koyi. Koyi kama da wani ai ba ta wani. Kai ka tashi yanzu ba tsabar rashin kunya ba a ce irin mai girma mai martaban Kano ko na Sokoto a ce akwai taro wani ko na wani wuri daban na zango ya zai zauna kusa da shi, shi ma ya yi rawani ya ce shi wai basarake ne shi ma. Muka yaƙi abun nan ya jawo mana baƙin jini.
Kalaman Alhaji Garba Rabi'u. Alamu na nuna yiwuwar takun sakar da Tarayyar Turai da kuma Afirka ta Kudu ke fuskanta tsakaninsu da Amurka ya sanya ɓangarorin biyu haɗewa waje guda don bunƙasa hulɗar kasuwanci da zuba jari a tsakaninsu. Bai da ƙungiyar ta EU ta sanar da zuba jarin tsabar kuɗi har euro biliyan 4 da miliyan 700 a Johannesburg yayin ziyarar aikin da Ursula von der Leyen ta kai a wannan ƙasa. Ga dai ƙarin bayani a rahoton Nasiru Sani.
Ƙungiyar Tarayyar Turai ta bayyana wannan shirin nata ne yayin wata ziyarar aiki da shugabar hukumar gudanarwarta ta kai ƙasar ta Afirka ta Kudu. Da yake jawabi a yayin ganawar, shugaba Cyril Ramaphosa na Afirka ta Kudun ya bayyana cewa su a koda yaushe suna tare da duk wani shiri da zai kawar da rarrabuwar kai da ake fuskanta a duniya.
Halin rashin tabbas wanda muka ɗan yi magana a kai a ganawar da muka yi, kuma rashin haɗin kai da rashin jituwa ta ɓangaren tattalin arziki sun dabaibaye duniya, sai kuma yin saɓanin abin da muka yi ta ƙoƙarin tabbatarwa, Wato bin dokokin ƙasa da ƙasa sau da ƙafa.
Which is adherence to international law.
Ita kuwa shugabar hukumar ƙungiyar ƙasashen Turan Ursula von der Leyen cewa ta yi wannan ita ce kaɗai hanyar da za a riƙa cin moriyar juna.
Yin hakan shine ke nuna ƙauna ta gaskiya.
Sanya jarin da ƙungiyar ƙasashen Turan za ta yi a Afirka ta Kudu zai taimaka wa ƙasar wajen rage raɗaɗin matsalolin tattalin arziki da suka fara waiwayar ta.
Ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce rikicin Sudan ya haifar da matsalar jin ƙai mafi girma a duniya, yayin da ɓangarorin da ke rikici da juna ke ci gaba da ƙwace ikon garuruwa tare da katse hanyoyin isar da kayan agaji. Majalisar ta ce kusan kashi 2 bisa 3 na al'ummar Sudan, wato fiye da mutum miliyan 30, na tsananin buƙatar agaji. Catherine Russell ita ce babbar daraktar asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya. Ga kaɗan daga kalamanta.
Nearly 2 years into the conflict, Sudan is now
Kusan shekara 2 da fara wannan yaƙi, a halin yanzu Sudan ta kasance kan gaba a duniya wajen fama da ƙalubalen da suka dabaibaye ɓangaren jin ƙai. Tattalin arzikinta da kuma ababen more rayuwa na gab da durƙushewa. Kiyasinmu ya nuna mana cewa 1 bisa 3 na al'ummar Sudan, wato sama da mutum miliyan 30, na buƙatar agajin jin ƙai a wannan shekarar kaɗai. Tsananin yunwa ya fara kamari a wasu yankuna biyar na wannan ƙasa, kuma a binciken da muka yi, sama da ƙananan yara miliyan 1.300 'yan ƙasa da shekaru 5 ke rayuwa a waɗannan wurare. Sama da yara miliyan 3 'yan ƙasa da shekaru 5 ne ke cikin hatsarin kamuwa da cutukan kwalara, zazzaɓin dengue, malaria saboda tsananin yunwa.
And dengue due to the failing health system.
Fassarar kalaman Catherine Russell. Ƙungiyar agaji ta Denmark da ke sanya idanu kan 'yan gudun hijira ta yi hasashen samun ƙarin mutane akalla miliyan 6.700 da za su rasa matsugunansu a sassan duniya nan da ƙarshen shekarar baɗi. Baya da bayanan da ke zuwa bayan tun farko Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce a yanzu haka akwai 'yan gudun hijira miliyan 117 da suka rasa matsugunansu. Aisha Shehu Kabara ta haɗa mana rahoto.
Ƙungiyar ta fitar da alƙalman mutanen da za su rasa mahallan nasu ne a yau Juma'a, wanda hakan na zuwa ne daidai lokacin da aka samu raguwar agaji daga Amurka. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce a bara adadin mutane miliyan 117 ne aka tilastawa barin mahallansu, tare da gargaɗin adadin na iya ƙaruwa. Sakatariyar ƙungiyar kula da 'yan gudun hijira a Denmark ta ce ƙasashe 27 ne ke da kusan kaso 3 na 'yan gudun hijirar a faɗin duniya. Ta ce rahoton ya dogara ne da fasahar AI ta hanyar tattara dalilai sama da 100, ciki har da matsalar tsaro, tattalin arziki da siyasar ƙasashen. Rahoton ya ƙara da cewa kusan kaso 3 na 'yan gudun hijirar za su fito ne daga ƙasar Sudan, wanda aka kwashe sama da shekaru 3 ana fama da rikicin yaƙi, yayin da miliyan 1.400 za su fito daga Myanmar.
Ta shugaba Vladimir Putin ya bayyana cewa Rasha na goyon bayan ƙudurin Amurka na ganin an tsakaita wuta tsakanin ƙasar da Ukraine, amma ba za ta daina kai hare-hare ba sa'an da cika wasu muhimman ƙa'idoji. Abida Sha'ibu Baraza na ɗauke da cigaban labarin.
Mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine ɗin ta faru ne tun a shekarar 2022, kuma ta yi sanadiyar mutuwan dubun dubatan mutane tare da jikkata da dama. Miliyoyi suka rasa mahallansu, garuruwa da dama suka zama kufai, wanda hakan ya yi silar samun matsala na shekaru tsakanin Moscow da ƙasashen yammacin Turai. Amincewar Putin da tayin tsagaita wuta yana alamta mutunta Amurka, kuma ya buɗe hanyar ci gaba da tattauna da shugaban Amurka Donald Trump. Shugaba Putin ya bayyana amincewarsa ne yayin wani taron manema labarai na haɗin gwiwa da shugaban Belarus Alexander Lukashenko bayan tattaunawarsu a fadar gwamnatin Rasha ta Kremlin. Sai dai Putin ya ce dole ne duk wata yarjejeniya ta magance abin da Rasha ke gani a matsayin musabbabin rikicin, wani babban al'amari da ke nuni da cewa duk wata yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta za ta ɗauki tsawon lokaci fiye da yadda Trump yake so. Putin ya buƙaci Ukraine ta janye aniyarta ta shiga NATO, yana mai cewa Rasha ta ci gaba da kula da yankunan Ukraine guda huɗu da ta ce mallakinta ne, sannan kuma ta takaita yawan sojojinta.
Manyan alkalan kotun tarayya a California da Maryland sun buƙaci gwamnatin Donald Trump ta mayar da ilahirin ma'aikatan da ta kora daga bakin aiki a ma'aikatu 19 na ƙasar. Hukuncin wannan alkalai babbar koma baya ci ga ƙudurin shugaba Trump ta hannun attajirin duniya Elon Musk da ke matsayin babban mashawarci kuma mai ƙarfin faɗa a ji a wannan gwamnati, wanda zuwa yanzu ya jijjiga kusan dukkanin ma'aikatan ƙasar bayan rage ma'aikata da kuma zabtare kasafin ƙasar.